Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa wannan channel mai albarka. A bidiyon mu na yau zan muku highlighting wasu abubuwa da za ku yi domin ku zama eligible a SoSoValue Season 2 airdrop. Da farko dai zan ajiye link na SoSoValue airdrop in baka taɓa yi ba a cikin description na wannan bidiyon. Daga zaran ka danna, zai kawo ka cikin browser da ke kan wayanka. In ya kawo ka, abin da za ka yi hitting, wannan shine interface na SoSoValue airdrop. Za ka yi hitting EXP ko kuma 3 dot da ke nan right upper quadrant. In ka danna, zai baka option kai login ko kai sign up. A nan ɗin za ka danna sign up, sai ka amfani da email address ko phone number, ka sa password, shikenan ka yi sign up successfully. Bayan ka yi sign up, wato ka yi creating na account naka kenan akan SoSoValue airdrop, sai ka dawo kan market nan. In ka dawo a nan saman nan, ga nan gun da aka bada dama ka yi downloading na application nasu. In ka yi downloading, shine za ka yi amfani da shi kana login. Sannan akwai wani task na za su baka, ko in ce wasu point da za su baka dalilin ka yi downloading na application ɗin nan. App kana dannawa zai baka dama ne ka yi downloading nasa akan wayanka. Za ka iya danna iOS ko kuma Android, sai ka danna Android app. Automatic zai baka dama ka yi downloading nasa akan wayanka. Bayan ka yi downloading, sai ka je ka yi login. To wannan shine application na wani SoSoValue da ke kan wayana. Gashi nan, sai ka danna, sai ka yi sign up. To in ka yi sign up, wannan shine, bayan ka yi sign up, wannan shine abubuwan da zai nuna maka. Wannan akwai level, akwai level 0 nake ga har zuwa level 5 ne. To in ka ga naka yana nan V0 ɗin, you are not eligible, sai ya je V1. To ya za a yi ka je V1 ɗin domin ka zama eligible? Bari mu scrolling down. In muka yi scrolling can ƙasa, akwai jeri na task da za ka yi. Kun gani, na riga da na yi su, sun nuna mun completed. Abu na farko wanda za ka yi dole kafin ka zama eligible a SoSoValue airdrop, dole kana buƙata ka yi connecting Google account da ke kan wayanka. Wannan na farko kenan. Sai ka yi connecting na Twitter. Shi connecting na Twitter ya zama ma super compulsory, saboda sai ka yi connecting Twitter kafin kana iya kana daily checking da sauran wasu task da suke bayarwa akan application ɗin. Sannan kuma install mobile app, kamar yadda na faɗa muku a baya. Kun ga akwai wurin da za a yi installing application a login. To kana zuwa kawai claiming za ka yi. Sannan za ka je YouTube channel nasu ka yi subscribing, ka dawo ka yi claiming. Za ka yi following nasa a Twitter ka samu 50,000 point, kun gani. To kafin ka yi following nasa a Twitter, kun ga dole sai ka yi linking Twitter account naka kafin ka iya following. Sannan ga nan wani channel, ko in ce wata platform da ke kan Twitter, za ka yi follow na SoSoValue Research X. Misali, wannan wani segment ne na SoSoValue airdrop da za ka yi following ka zo ka yi claiming. Sai wannan shi ma Socrates AI Twitter account, za ka yi following nasa. To gaba ɗaya abin da suke buƙata nake kafin ka zama V1, kana buƙatar point guda 200,000 ne sama ko 500,000, na manta, kamar yadda suka faɗa a baya. Kun ga wannan 50, wannan 50, wannan 50, wannan 50. Kun ga tun a nan kun riga da kun gama. To kun ga don haka connecting na Twitter account is super compulsory. Sai kuma connecting na wannan Google ɗin shi ma dole ne. To wannan task ɗin ni duk na riga da na yi completing nasu. To bayan su sai me kake buƙata? Abin da kake buƙata, kullum kana buƙatar kana zuwa kana yin wannan task ɗin, za su na ba da like, comment da sauransu. To yadda za ka yi, misali task ya ake, za ka danna nan like ɗin, zai kai ka zuwa cikin Twitter account naka. Bayan ya kai ka, ka dawo sai ka danna verify, sai ka yi claiming. Kun gani, ni ban yi login na Twitter account na, yi log out nasa ne, shine yasa suka bani dama akan sai na yi login na Twitter account. Ban yi login nasa ba, bari mu dawo baya. Bayan na Twitter, sannan akwai YouTube task. Wannan kun gani za su ce watch, za ka je YouTube, in kai watching ka dawo za ka danna verify. Ga wannan shi kuma sharing za ka yi a Twitter. To ga su nan dai task yau kan ma guda uku kawai suka bayar. Wannan su ne task da ake yi daily akan SoSoValue Season 2 airdrop tun daga season 1 ma. To in kuka duba a nan ɗin, wannan task ɗin da ne completing, in dai ka yi su gaba ɗaya, to za ka zo daga nan ɗin za ka koma V1. Daga zaran ka koma V1, congratulations, you are eligible, insha Allah za ka samu airdrop na SoSoValue Season 2. To sai kuma daga nan in ka ɗan yi sama daga gun task ɗin, shine za su baka dama ka yi copy na referral link naka. A nan ɗin shine referral link, Nan kuma shine code naka. To, code shi akan application ake sawa. Ga nan kuma link, in ka tura, in dai mutum ya bi ya yi sign up, to zai zama yana ƙasan ka ne. A nan kuma za ka ga wannan su kuma su ne members, ko in ce downlines da suka yi reaching V1, wato wanda suka zama eligible kenan. To, out of mutanen da na inviting a yanzu, mutane 74 ba za su samu wannan airdrop ɗin ba, mutane 79 ne kawai za su samu. Sannan you have to be very careful a matsayinka na wanda kake da downlines, mutane wanda za su yi register a ƙasanka. To, ya zama tilas ka tabbatar cewa aƙalla sama da rabi sun yi reaching wannan V1 ɗin. In ba haka ba, in ka gayyaci ko da mutane 100,000 ne, za ka zama not eligible, kamar yadda suka saka mana a season 1 airdrop. To, a taƙaice dai wannan shine hanyoyin da za ka bi domin ka zama eligible a season 2 airdrop. Wannan kuma daily checking ne as usual. In ka danna kullum nan, sai bayan 5 hours in dawo in yi checking. Kullum dai bayan ƙarfe 12 na dare suna refreshing nasa. Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa da rabon mu.